Tsafi a daren ranar Lahadi. Ko watannin biyun da suka gabata ma sai da 'yan fashin daji suka hallaka wani mazaunin yankin kuma jami'in hukumar hana fasakori ta ƙasa kwastam a wasu mabambantan hare-hare da suka kai yankin. Mazauna yankin sun faɗa wa manema labarai cewar ɓata garin sanye da kakakin sojoji sun farwa yankin shiyar Namada dab da gidan kwamishinan, inda suka buɗe wuta akan jama'ar da basu ji ba kuma basu gani ba. A zuwa lokacin kammala haɗa wannan rahoto, ba a samu damar jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, SP Muhammad Shehu ba, game da faruwar wannan al'amari ba. A nan kuma an bayyana rasuwar Alhaji Iliyasu Yaryasa da ke garin Yaryasa a ƙaramar hukumar Tudun Wada a nan Kano a matsayin wani babban rashi da ƙasar nan ta yi. Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Kano, Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari, shine ya bayyana hakan yayin ziyarar ta'aziyar da ya kai zuwa garin na Yaryasa a yau. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na majalisar, Malam Uba Abdullahi, ya raba wa manema labarai, ya rawaito Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari na kwatanta marigayi Iliyasu Yaryasa a matsayin zakakurin mutum mai kishin musulunci da son ci gaban al'umma, wanda ya sadaukar da rayuwarsa da son ya ga ya wato da son ya kare wato da son ya kare tafiya tare akan kyakkyawan tsari na rayuwa, domin hakan ya zama abin koyi ga rayuwar na gaba. A ƙarshe, kakakin Majalisar Dokokin na Kano ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga gwamnatin jihar Kano, iyalai da 'yan uwa da abokai da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya kan wannan gagarumin rashi da suka yi. Ƙungiyar 'yan Arewa ta Arewa Consultative Forum, ACF, ta gargaɗi gwamnatin tarayyar ƙasar nan wacce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake jagoranta da ta dakatar da yunkurin da gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i shi da wasu gwamnonin Arewa maso yamma suke yi na ɗauko sojojin haya daga ƙasashen waje domin su taimaka wajen yaƙi da ta'addanci a arewacin ƙasar nan. 'Yan bindigar dai a 'yan kwanakin nan dai na yawan kai hare-hare a kan al'umma mazauna jihar ta Kaduna, ciki har da batun bam ɗin da suka ɗanawa wani jirgin ƙasa da ya kwaso matafiya kimanin mutum 362 daga Abuja zuwa Kaduna. Wanda kan hakan ne gwamna El Rufa'i, bayan kammala wata ganawarsa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadar sa da ke Bila, babban birnin tarayya Abuja, a makon da ya gabata, ya bayyana cewa idan har gwamnatin tarayya ta kasa shawo kan matsalar tsaro, gwamnatoci za su haɗa kai su ɗauko sojojin haya daga ƙasashen ƙetare. Babban sakataren ƙungiyar, Malam Murtala Aliyu, ya ƙalubalanci matakin da gwamnonin ke shirin ɗauka na ɗauko sojojin hayar a cikin wata sanarwa da ya fitar a Kaduna, wanda a cewarsa akwai buƙatar gwamnoni da 'yan ƙasar nan su yi watsi da duk wata gadar zare da za ta iya haifar da hargitsi a ƙasar nan. Waɗanda suka yi garkuwa da basaraken gargajiya mai shugabantar al'ummar Bukke da ke ƙaramar hukumar Kwali a babban birnin tarayya Abuja sun umarci iyalan sarkin da su sayar da gidansa domin ganin sun biya kuɗin fansarsa naira miliyan 20 da suka buƙata a wajen su kafin su sake shi. Idan dai za a iya tunawa, 'yan garkuwa da mutanen sun yi dirar mikiya ne a gidan basaraken Alhaji Hassan Shimodi a daren Larabar da ta gabata. Wani daga cikin iyalan basaraken gargajiyar, wanda ya buƙaci a sakaye sunansa, ya ce jagoran masu garkuwa da mutane ya sha musu alwashin cewa ko sarkin zai shekara a hannunsu, ba za su sake shi ba idan har ba a biya kuɗin fansar da suka buƙata ba ta naira miliyan 20 ɗin ba. Har kawo yanzu dai mai magana da yawun rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja, DSP Ade Josephine, bata bayar da amsa kan saƙon da aka tura mata ta wayar salula ba game da batun biyan kuɗin fansar ba. Kafin mu tsallaka zuwa ƙetare, ga rahotonmu na musamman cikin minti 1 kan ɗakin Baitul Ma'mur tare da Maryam Muhammad.
Ja'far Sa'id Adam Rijiyar Lemo.
Ke ba za ki
Ka ci mana minti 1 fa.
Ya yi mana takaitaccen jawabi akan ɗakin Baitul Ma'mur wanda yake a saman sama ta bakwai.
To shi Baitul Ma'mur wani ɗaki ne da Allah ya
Ya haƙuri dan Allah a sa ƙetaren nan ko layi.
Wallahi ba ki karanta.
To shi kenan.
Kuma ya ajiye shi a saman sama ta bakwai. Yana nan a setin Ka'aba. Da za a auno wani abu ko a turo wani abu daga saman Baitul Ma'mura zuwa ƙasa, to a setin Ka'aba zai faru. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da akwai wannan masallaci ko ɗaki na Baitul Ma'mur kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wato ainihin suratul Nur. Haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi.
Faɗa hadisin Katada, ya ce ya ga Annabi Ibrahim a can, wato ainihin Baitul Ma'mur, a kishingiɗe. Ya ce kuma ya ga mala'iku 70,000 masu shiga kullum su yi bauta a ciki. Kuma waɗanda suka shiga jiya suka yi, yau ba su ba ne, na yau ba su ba ne na gobe, na gobe ba su ba ne na jibi. Baitul Ma'mura shine ɗakin da ya fi kowane ɗaki tarin masu bautar Allah Maɗaukakin Sarki.
To, da wannan rahoto muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci. A madadin editan wannan rana Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo, sai wanda ya sada ni da kowa ba Abbas Sharifai. Sunana Fatima Muhammad Aliyu nake cewa a sha ruwa lafiya.